Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabi wa sallam wa ba'da. ‘Yan uwa masoya Annabi Muhammadu,
Sallallahu alaihi wasallam.
annabin rahama, annabin albarka, annabin aminci, annabin ni'ima, annabin haske maɗaukaki, annabin rahama.
Sallallahu alaihi
Alaihi salatu wassalam bin Abdullahi Rasulillahi.
wasallam.
To, kamar inda aka sani ‘yan uwa, wannan kaset ana yin sa ne don godiya ga Allah. An yi na awa 500 kuma an hattama shi, kuma gashi kullum ana saki. Saboda haka ba wani wanda ya siya biya haƙƙin manzon Allah a kansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk abin da zaka gaya annabi ya kai cikin cokali ba. A ana faɗa ne don godiya ga Allah. In Allah ya muku baiwa, ku gode masa.
Na'am.
Allah bai mana baiwa ba, bai mana albarka ba, bai mana daraja ba, bai haskaka mu ba, bai ɗaukaka mu ba, sai da ya ba mu Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi
Muka zama mu ne al'ummarsa, shine annabinmu, shine rabonmu a cikin rahama.
wasallam.
Shi sa duk wanda ya riƙe annabi ya sha. Qur'ani ya ce wa amma bi ni'mati rabbika fa ba laifi ya Annabi Muhammad.
Hadis.
Ka zantar da ni'imar da ubangijin ka ya maka.
Sallallahu alaihi
Babu kai kirke kai ice a taskarsa ta Allahu baka maka. Ya ɗauke ka ya kai ka inda ba a zuwa kaje kaga abin da ba a gani ka gan shi.
wasallam.
Wannan ma gode wa Allah. Kuma Allah ya ce wala in shakartum la azidannakum, in na baku kuka gode mun, Allah ya ce zan ƙara muku. Amma wala in kafartum inna azabi la shadid, amma in na baku kuka bijire mun ba ku godiya ba, to azaba ta mai tsanani ce, sai in ƙwace muku shi. To Allah mun gode, a bar mu da manzan Allah alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kamar inda aka sani wannan Jibrilu, Allah ya ce ma Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu ku zo, ya sauke su a nan duniya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ka duba cikin Anwarul Muhammadiyya farkon karatun, farko a farko ma ya maganas.
Allah ta ka bincike. Na'am.
Allah ya ce Jibrilu ku sauka tsakiyar duniya, suka zo Ka'aba. Sai ya ce kalli gabas, aka kallata. Allah ya ce ku danna sai kun je ƙarshen bangon duniya, ku gano wane ne ban da kamarsa a taskata, waye ban yi irinsa ba, wane ne na ƙirƙiri annabawa da manzanni saboda shi, wane ne na ƙirƙiri mala'iku da manzanni saboda shi, wane ne na yi ‘ya'yan Adam saboda martabarsa a gona, wane ne na halicci dabbobi, tsuntsaye, ƙwarika, itatuwa saboda shi, wane ne na ƙirƙiro ruwa da za a sha da dabbobi na gida da na daji saboda shi, wane ne?
Na'am. Na'am. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ku je ku duba cikin teku, abincin cikin teku kaf, kifaye, guza da sauransu. Allah ya ce wane ne ban ƙirƙire su ba sai dan shi.
Na'am.
Ruwan da nake na sama dan shi na ƙirƙira.
La ilaha.
Allah ya ce ga baki ɗaya rana, wata, taurari, girgije, ruwa, tsawa, walƙiya, Allah ya ce ban ƙirƙire su ba sai dan matsayinsu a gona.
Na'am.
Sama ta ɗaya zuwa ta bakwai ban yi ta ba sai dan shi.
La ilaha.
Allah ya ce aljanna da wuta ban yi ta ba sai dan shi. Sidratul Muntaha da aljanna ban yi ta ba sai dan shi. Alkursiyun ban yi ta ba sai dan shi. Mustawan ban yi ta ba sai dan shi. Baitul Ma'mur da mala'ikun Allah ya ce ban yi ta ba sai dan shi.
La ilaha illallah.
An gane alkursiyu na ban yi ta ba sai dan shi.
Na'am.
Fadoji na kaf dan darajarsa na kirkire su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Malakutai na dan shi na halitta.
Na'am.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Allah ce al'arshi na mafi girman nan dan shi na kirkire ta.
Na'am.
Allah ya ce Jibril ku duba, suka yi gabas, suka dawo Ka'aba, suka ce ya rabbi mun gano. Ya ce to ku yamma, suka yi yamma, suka da ya rabbi mun gano. Ya ce ku kudu, suka yi kudu, ya rabbi mun gano, suka yi arewa, ya rabbi mun gano, ku hau sama, suka hau sammai, suka gano. Allah ya ce me result?
La ilaha illallah.
Me ya sakamako? Suka ce ya rabbi tsarki ya tabbata gare ka, kafi mu sanin komai.
Na'am.
Allah duk inda muka je kaf a inda ka mallaka sai dai mu ga ana Muhammadu Rasulullah, Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Ba mu ga wani abu da ka kirkira a wajenka kake so ka yarda da shi ka bashi ɗaukaka kamar manzon Allah ba.
Sallallahu Sallallahu alaihi wasallam.
Ƴan uwa ba za mu riƙe wannan ba.
Dole.
Ka ji matsayin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Shi yasa da aka ce a shigo da annaba na ce a tabarrukan su ma dan samu albarka annabi.
Na'am. Gaskiya ne.
Sai kuma an ki tarihin sai aka yi.
So. Allah ƙara lafiya.
Muka fara na Musa, muka ɗauko na Fir'auna, A baya duk mun yi shi da yadda aka haife shi da dalilin haihuwarsa da girmansa da hawa sarautarsa da zaluncin da ike, an gane, duk muka yi.
Na'am. Na'am.
Sannan muka zo kan mahaifiyar Annabi Musa, za a kanta muke.
Na'am.
To kuma bai kamata a ce a datse ba a ƙarasa ba.
Gaskiya ne.
Eh, za su yi Annabi Musa zai ci albarka annabi Muhammad. Dama ya sallama manzon Allah, ya san manzon Allah mai albarka ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Kuna ji ko?
Na'am.
Wata kissa da na gani a cikin munajatu Musa.
Na'am. Allah ya ƙara lafiya.
Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai ya tafi munajati da Allah, shine ya gana shi da ubangijinsa.
Na'am. Na'am.
Sai ya jetar da wasu samari guda uku. Ɗaya na gu ɗaya, biyu sun tsaya suna sallah tare da juna. Sun tsaya, tsayuwa ta kai tsayuwa. Sun yi ruku'i ya kai ruku'i. Sun yi sujada ta kai sujada. Sun yi zaman tayya ya kai zaman tayya. Sai Musa ya ga gemunsu ya jiƙe jagab da hawaye da majina da yau, suna buga goshinsu a ƙasa suna ya rabbi a gafir lana, ya rabbi a gafir lana. Wancan shi kuma ina ta murmushi a buɗe kawai yana kaɗa ƙafarsa haka. Fuska tana ƙyalli tana sheƙi. Sai Annabi Musa ya je ya gaisa da Allah, ce ya rabbi, wasu mutane da gani guda biyu tsoron ka ya kai tsoro. Tsayuwarsa ta fitawa. Ruku'in sa ya fi nawa. Ka ji fa Annabi Musa. Sujjadar su ta fi irin tawa. Saboda tsawo zaman ya fi nawa. Tare da wannan ya rabi su biyu suke sallar. Na ga sun jiƙe da gumi. Hawaye yana zuba ga yau ga majina suna buga goshinsu a ƙasa. Suna Allah gafarta mana. Allah ya ce ya Musa, da za su tsaya tun daga farkon tsaye su har tashi alƙiyama. Da za su zub da hawayen su ya ƙare, gumin ya ƙare, ruwan ya ƙare, jinin ya ƙare, su buga kai har su fasa shi, na rantse da zati na ba zan gafarta musu ba.
La ilaha illallah.
Sai na ƙona su a wutar jahannama.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha.
Mu riƙe manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Ya rabbi limaza? Ji Annabi Musa ya ce Allah saboda me? Sarki ya tabbata gare ka, ba a saka ba a naka, kuma duk abin da kai daidai ne.
wasallam.
Yace suna tafiya su biyan sai suka ga saboda duk wani malakotai na kowa bawa na ne.
Na'am. Na'am.
Sai na zana sunan Habibi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya zana sunan Annabi Muhammad a jikin wata kamfa ta dutse.
Sallallahu alaihi. Na'am.
Sai suka taka. Shi sa kullum nake cewa da masu yage fastan maulidi ku kiyaye kanku.
Gaskiya ne.
Ba kai kasa ba, kawai an rubuta maulidin Annabi Muhammad. Sai mutum haka kawai wajen ba ya san annabi sai yage ya tukunkune jefa a kwata.
Sallallahu alaihi wasallam.
To tsaya ka ji abin da aka yi, wannan ya mafi ka.
Allah ya ga bincike.
To shi hankalinsa ma ya karkato yana ibada bai sani ba.
La ilaha.
Suna buga Allah fa ya ce ko ruwan su zai ƙare, jini ya ƙare, gumin ya ƙare, komai ya ƙare.
Illallah.
Allah ya rantse da zata sai ya dangwala su a jahannama. Me laifin su? Ya rubuta ya zana a jikin dutse sunan Habibuhu Rasulullahi, masoyinsa Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Suka ɗauko dutsen suka rinka gogewa yana zubewa ƙasa da suka kankare, suka mutsike aka suka taka, suka ce wannan mutumin ko ina sai an gan shi, duk abin da za a yi mana a yi mana.
La ilaha. La ilaha.
Allah ya ce na rantse da zati na ko sai ne muku.
La ilaha.
Ba a taɓa mun wannan in ƙyale, kwara ka taɓa nan ƙyale ka da ka taɓa mun wannan. Wannan ɗan gabana ne, wannan ɗan gaban goshina ne, ni Allah ina jiji da wannan, ni Allah ina takama da wannan, ni Allah ina son wannan, ni Allah ina girma wannan, ni Allah ina wannan hidima, ina masa ladabi, ina masa biyayya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahu ba Allah gafarta malam.
La ilaha illallah.
Allah ce ina wa manzon Allah komai. To wanda malam Allah gafa Allah da kansa yake wa Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kai me zaka iya wa annabi? Waye kai? Shi sa kullum muke kira da masoya annabi, in ba ku san annabi ba na sha faɗa. Ku ƙyale mu da muka dan fahimci wani abu a tare da annabi, ku ƙyale mu faɗa, mu shakkan ba faɗa kuke, mu faɗa muke yi.
Allah ya ƙara lafiya.
An gane?
Na masoya annabi.
To dan Allah ka ji fa.
La ilaha illallah.
A ga Annabi Musa wannan. Sai Annabi Musa ya ce haka ne. Allah ce ko da magana? Ya ce ya arbi ba magana.
Na'am.
Ya ce na rantse da zatin Allah Musa, ko mala'ika na ne ko annabi na ne ya kwankwasa sunan wannan ya zuba sai na kwankwasa shi na sa shi a wuta.
La ilaha illallah.
Na sa shi a wuta.
Allah ya ga bincike.
Ka ji ba? Ko annabi na ne ko mala'ika na ne ya kankare wannan sunan ya taka shi ya kwankwasa shi, ni Allah sai na kwankwasa shi na zuba shi a wutar jahannama.
La ilaha illallah.
Bare wancan. Allah ya ce ji nake Musa zaka nemi afuwa a kansa. In ce sai a saba mun ka nemi afuwa ta Musa sai na yi, amma ka a taɓan wannan ba na afuwa a kansa.
La ilaha illallah.
Kullum muke gaya masoya manzo Allah.
Sallallahu alaihi
Ba a taɓa abu huɗu Allah ya ƙyale.
Na'am.
Ba a taɓa annabi Muhammadu Allah ya ƙyale.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba a taɓa Ahlul Baiti na gidan manzon Allah.
Na'am. Sallallahu
Allah ya ƙyale, shurafa'u kenan. Ba a taɓa Qur'ani Allah ya ƙyale. Ba a taɓa sabon manzon Allah.
alaihi.
Kaga hudun nan kana so gama da lafiya riƙe su.
Allah ya ja babban jagora.
In ka sake kai ganganci a wannan, Shi ma Allah ba ganganci zai ma ba.
No.
To an fa Allah ganganci ne?
Na.
In kai wa shi ba zai maka ba?
No.
Shi in yi damƙe ka ma baka sai inda kanka zai maka ba. Shi sa to ƴan uwa wajibi amin dole ne ƴan uwa mu kula da annabi. Ka ji fa Annabi Musa daga nan sai shiru.
Dole.
Sai i gane da gano girman annabi Muhammad. Sai ce ya rabi to wancan mutumin shi kuma ina zaune ina sheki ina karkada kafa. Yace wannan mutumin Musa ya ce ba sallah ya mun ba. Ban taɓa sa shi azumi ba. Ba shi da kuɗi bare zakka. Bai taɓa kai mun ɗawafi ba. Kawai ganye ne ije itarar na rubuta sunan annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
A gaba na rubuta suna na Allahu.
Mm.
Sai i ciri ganyen na sunan annabin ya ciri sunan nawa. Allah yake bin Musa labari.
No.
Yace sai haɗa su guda. Yace ya rabbi na san ka kai ne Allahu kai ka halicci halitta. Amma ya rabbi ban san wannan ba.
Mm.
Amma na san mai girma ne tun da na ga ka gashi abu ɗaya.
Gaskiya ne.
Allah dan girmansa a kula da ni.
Mm.
Allah dan girmansa a riƙe ni. Dan girmansa a yi min afuwa. A yafe min in kuskuren duk da nema Allah a rayuwata Allah na kama kafa da Annabi Muhammad nan.
Sallallahu.
Kowane shi na rungume shi. Ya rungume ganyen haka. Yace kuma Allah in ka yarda Allah kar ka sa ganyen nan ya bushe na rabo shi daga cikin uwarsa dan sona da annabin nan dan ƙaunata da kai ya rabbi. Kuma ban san yanda ake maka ba amma na yarda da wannan mai sunan na yarda da shi. Allah ya ce Musa mun yarda da shi ka gaya ma mun bashi aljanna.
La ilaha illallah.
Ka gaya ma ba za mu yi hisabi ba.
La ilaha illallah.
Ba a riƙe annabin mu a cuta ba a yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Malam annabi wasa ne. Ba za mu riƙe manzo Allah ba.
Dole.
To kullum abin da muke kira da ƴan uwa musulmi kar ku sake ku yi tuntuɓe. Wannan annabin ba a riƙe shi Allah ya ƙyale mutum haka. Ba za kuma ka taɓa mutuncinsa ba Allah ya ƙyale ka kowa ya kai.
Kowai, kowai.
Allah ka bar mu da annabi. To ƴan uwa dama na ce an ɗauko tarihin Annabi Musa kuna ta cewa ƙara sai ka a yanke shi.
Amin. La ilaha. No. No.
To shi ma Annabi Musa ya ci albarka annabi Muhammadu a cikin wannan tarihi.
Sallallahu alaihi wasallam. No.
To ita babar Annabi Musa mun ji inda aka kai ta gidan Fir'auna ko ta je da kanta dan ta sha da ɗanta da ta gomashin da Fir'auna ya mata ya ba ta wanke wanke ya ba ta yi mata shara da mai dafa abinci kuma ga Annabi Musa a hannunta.
No. No.
Dama Allah ce yanda muka fita da shi daga hannunki za mu dawo miki da shi ki shayar da shi.
No.
Wa fi Allah gwaninta?
Babu.
Wa fi Allah iyawa?
Babu.
Wa fi sani?
Babu.
Wa fi shi mulki?
Babu.
Wa fi shi tsari? To haka yi wannan tsari.
Babu wallahi. Allah ƙara lafiya.
Kaga dai Fir'auna ya kashe jinjiri da mace mai ciki 150,000.
Da cikin yara. La ilaha illallah.
Duk ya gama neman jirajiran tas Allah ce ka gama kuma a gidanka za a yi cikin kuma kai za ka shayar mana da shi.
La ilaha illallah. No.
To yau ga Musa ga Fir'auna. Malam mu ji tsoron Allah, mu riƙe Allah, mu girmama Allah, mu sallama wa Allah, mu mata salimi.
Mm. Allah. Allah.
Ka ji fa Annabi Musa gashi ana shayar da shi.
No.
Da ya kuka sai Fir'auna ce ke ya sunanki ne?
No.
Ta ce Yohanas ya kirin kula da ɗan gidan Asiya.
Allahu Akbar.
Dan Asiya sai ta ce har shagwaba take Fir'auna.
Ka Allah ƙara lafiya.
Kaga fa yana kuka.
Ƙara lafiya.
Sai shi kuma ya fito a guje. Dama an ɗauki tsananin ƙaunarta an cusa a Fir'auna.
La ilaha illallah.
Na rantse da Allah duk girman ka yayan kaka.
La ilaha illallah.
Amma in ka kama kafa da Asiya to an gama magana.
Mm.
Shagwaba take ma sosai fa shagwaba fa ta tarere ce kuma yana yana cewa ki haƙuri ke Yohanasu ki kyautata yaron nan.
Na'am. Allah ƙara lafiya.
Kina ji ga wacce ta ɗauke nan tana son sa tana nema ta mana da hankali.
No.
Asiya na je ne mata magana ba zai sake ba.
No.
Sai to shikenan zo ka zauna. Sai Fir'auna ya zauna. Ka ji ba Allah ya kawo ta gidan ne dan ta shayar da Annabi Musa. Duk mun yi bayanin baya da akwatin da a sa shi a ruwan duk mun ji da inda aka tsince shi.
Gaskiya ne.
To wannan ta sa ƙarshen mu'amala.
No.
Sai Musa ya shekara 2 a rayuwarsa sai aka ce to za a yaye shi. Fir'auna ya ɗauko doki 50 ibe Yohanasu wai dan shayar da ɗan nan ba bai san ɗanta ba ne.
No. La ilaha illallah.
Raƙuma 50 aka bata, ga doki, ga dukiya, ga kaya, ga dabino.
La ilaha.
Ya jibga mata kaya ya ce aka yi mata gida. Ya ce Asiya zo ki gani wannan yayi. Ta ce a ai yayi, ai ka kyauta min, na ji daɗi, na ji. Ce yawwa so nake in ji daɗi ta waje na, ta waje na.
Allah ƙara lafiya.
Haka Fir'auna yake cewa da Asiya. Ai wai a nuna maka cewar ba fa yanzu ne mata suke mallakan mazaje ba.
No.
Ai ka ji an ce mutum na mijin hajiya, To dama Fir'auna ne mijin Hajiya.
Ƙara lafiya.
Har yanzu kwaikwaya akai. Yanzu ma ya ba irin wannan sosai, sai kaɗan. Ka gani? To haka aka zo aka yi bikin yaye Musa a gidan Fir'auna. Aka yaye shi, aka sallame ta, aka sa aje a kai mata kayan, suka zama masu kuɗi da shayarwar Musa. Allah ba gwani ba ne.
No.
To da ya samu shekara 2 annabi Musa, Fir'auna sai ya zaunar da Musa a kusa da shi. To idan Musa dara-dara ne shi ma, gashi mai ɓaragen jiki. Yana ɗan shekara 2 fa, in kaga girmansa zai kai yaro ɗan shekara 10.
No.
Gabjeje haka a zaune Musan. Ba Yahude.
No.
Idan nan nasa kamar idan mage, dara-dara. Fuskace za dan tsansanan manya-manya. Sai Fir'auna ya zaunar da shi. Sai Fir'auna ya ajiye cikui da dabino zai ci. Sai Musa ya miƙo hannu zai ɗauka, sai Fir'auna ya bushe fitilar.
Sai ɗauka.
Waga mazahu.
No.
Ya muntsini Musa da kyau. Ka taɓa ganin sarki da muntsini?
Ƙara lafiya.
To banda ba sarki guda na duniya da yake takama, sai kuma sarki sarki ya muntsini, ai kaga ta ɓaci.
Subhanallah, ƙara lafiya.
Da ya muntsini Musa, Musa ya ƙara ya ce dan me ka muntsine ni? Sai ya faɗo ƙasa, sai ya damƙi gemun Fir'auna. La ilaha illallah.
Muhammadu.
Fir'auna fa kauce ce ne, ƙato ne, amma Allah da ya danki gemun ko iwu jijjiga sai an tsolo puf.
La ilaha illallah.
Fir'auna sai ya goge hanci, sai jini. Idan ki kafan Musa ki sai ga Asiya, ya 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 ya, ya ce Asiya, kar fa so na da ke isa yaron nan ya zo miki na, ya zo ya kashe ni. Me ya maka? Kin ga fa ina zaune fa yaro ƙarami idan ki gemu na fa ki buga da ƙasa, idan ki gadan nan kalli kaurin gadan fa ya kaurin dabino ya balla shi. Tace ranka ya daɗe, kai haƙuri, yaro ne ba shi da hankali. Ai da ina da hankali ai ba zai wannan ba, amma kana so in kwatanta maka? Ice eh. Tace haba na waje na, ɗauko tasa guda biyu, ɗauko tasa guda biyu. Shi Fir'auna tace cika ɗaya da wuta, ya cika ɗaya da wuta ta tozo, sai ya ci a cika ɗaya da wuta, ya cika, cika ɗaya da dabino, ya cika, sai ya ce to izo ya ɗauki ɗaya. Idan ya ɗau dabinon annabi ne kawai ka kashe shi. Kin yadda? Eh na. Sai aka samu ga wuta, aka ce Musa zo ka ɗauka. Musa ito gab gab i kan dabinon, Allah ya ce Jibril a taɓa hannunsa, a taɓa hannun sai ɗau wutas. Zai danki dabinon kawai sa ga hannunsa ya ka ya ɗauki wutas ya sa a baki, sai ya ƙone, ya kama kuka. Ai da ya kama kukan nan sai Fir'auna ya ce ba annabin nan ba ne, sai tafi, sai tsalle, har tsalle a gabanta.
La ilaha. Ƙara lafiya.
Yace ni ina son ki wajen kwantar da hankalin nan, kin ga ba annabin nan ba ne, da annabin nan ne kin ga ba haka zai ba. Tace ƙwarai kuwa. Musa fa ya rinka kuka tun yamma yake kuka, dare ta yana kuka, washe gari na kuka. Sai da Fir'auna ya ɗau Musa ya saba shi a nan, yana kai shiru saboda babarka, kai shiru saboda babarka, kai shiru saboda babarka. Shine waken da ya matsa, kai shiru saboda babarka, kai shiru. Ta ji maganar Fir'auna fa, yana lallashin Musa. Musa sai nan din sai ya dan yanke kaɗan. Shine wasu malaman suka ce in ina wuta ta ƙona harshen sa. Shi cikin tsaha can ƙarshe yake cewa rabbi sharha li sadari wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. An gane haƙi zuwa ƙarshe. To aka ce wannan ce shi yasa ma ake maganin ina da wannan. Idan mutum ya wani in zai magana sai ya buga kafa haka, hana shi don ya tayi sai ya sami gora fari.
Na'am.
Farin gora ake samu dan a ba da ita dan mutane su yi amfani.
Allah ya saka da Jikan yaya.
Yawwa, duk wanda yake da mai ina sai ya aikata masa, mace ko namiji, yaro ko babba. Sai a samu gora fari guda uku manya, sai a daka su. In sun bushe a kuma daka su, sai a rubuta rabbi sharah li sadari wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli iyanan 41, ba a numfashi ake rubuta.
Na'am.
In za a yi numfashi sai a ɗauki alƙalamin, sai a ci gaba da rubutun.
Na'am.
In an gama sai a karya bakin alƙalamin, sai a ɗora akan ƙarshen ayas. Haka za a yi 41. Sai a kankare, a haɗa da goron, a dake a dake, sai a zuba a zuma. An gane? Kullum sai a rubuta rabbi sharah li sadari har zuwa ƙarshen nan da na faɗa. Sai a wanke ƙafa uku, sai a ɗebo wannan ciki mai goron nan da zuman nan da waccan da aka rubuta, sai a rinƙa sha. To in Allah dan ina in ta tafi har abada ta tafi kenan.
La ilaha illallah.
Na bayar da wannan, na bayar da wannan saboda Annabi Muhammad.
Saka Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanda zai amfani da wannan dan Annabi na bashi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya samu dace. An gane? To Asiya Ta nutsar da fushin Fir'auna a nan.
Ha.
Yake ta murna har mai magani aka kirawo. Wai Annabi Musa magani. Haƙonan ɗin bakin sa ya ɗan tsage saboda wutar da ya sa. Ana nan ana nan sai ta warke. Annabi Musa ya samu shekara 7 a rayuwarsa.
No.
Suna zaune da Fir'auna dai. Abu bakwai suka yi, amma ba lalle a faɗa duka ba.
Na'am.
An gane? Suna zaune na ɗan shekara 7. Ga Musa ga Fir'auna. Asiya ta tafi ɗaki. Sai Fir'auna yake cewa kai ba ɗana ba ne.
To.
Kana ji ko ce eh, kai ɗan Asiya ne, ita ma tsintar ka kai ɗan tsintuwa ne. Kana ji ko? Ai wai cin fuska zai ma Musa. Ce kai ɗan tsintuwa ne, ba mu san babanka ba. Kawai a ruwa aka ganka haka kawai. Ta ɗafe mata ce tana son ka. Sai ya ce da Fir'auna to ai kuwa ma ɗan tsintuwa ne, ya ce a bar da ni. Ina da uwa ina da uba, kai ne har yanzu ba mu san kowa naka ba. Wai Fir'auna ne yake gaya Musa wannan magana. Bai san gwaninta Allah ce ta shigo da shi ciki ba.
La ilaha illallah.
Sai ya ce to menene? Sai ya ce sai ya danƙi hannun Musa haka. Musa da ya danƙi hannun Fir'auna kai ba sai ya murɗe shi ba, ƙato ne ba.
La ilaha illallah.
Hannun Musa ina ɗan shekara 7 ya murɗe hannun Fir'auna. Sai da ya ce ƙas. I juyo i kuma Musa ta baya shi ko Fir'auna. Kawai Musa yadda kika ba Fir'auna sai ta yayi faɗi.
La
Ice ni kai wa haka da idan kin Musa fa. Ice ha ba na ice sai ga Asiya ce me aka yi?
ta.
Ice yaron nan fa kafa ya zama annabin nan. Ta ce haɓa yaron da ya ƙone.
Oh.
Ta ce ba mu baka labari. In dai har ya kai da ya ka da kai. To kai da kake sa manya su zo ai kokowa ka fito da ɗanka ka ce ga ɗanka nan a zo a yi.
Alhamdulillah.
Ice kin ga kuma haka ne ba in fara gwaji. Ha ma na ice yaka yaka. Yace zo ku kokowa da wannan yaron. Sai ce ba mai mulki wannan ai na danka ba zai ce ku gwada. Ku gwada in ji Fir'auna ka san mugu ne. Da ya danki Musa shi Fir'aun Hamana i wujijjiga Musa i cilla Musa idire da ya to a guje ya daga Hamana sama.
La ilaha
Sai yake cewa kar ka da shi, kar ka da shi.
lafiya.
I gwara shi da garu gwara i fado sai su ma'ana.
La ilaha.
Asiya ta ce ya ice kin ga kuma haka ne dama akwai wanda suke mana dan latsi a nesa sai a ce kowa zo da ɗansa zo da nawa. Musa za ka iya? Ce zan iya mana duk wanda ka sai na ka da shi a fadan nan ta kowa ya shi.
La ilaha.
Shekara 7. To wannan ta fice. Yana ɗan shekara 12 Annabi Musa. Sai aka yanka Fir'auna ka san aka tashi gurasa ake mata ta alkama buhu ɗaya. Duma duma a ajiye masa. A kawo romo a ajiye a gasa raƙumi da romo a ajiye. Raƙuma ɗan raƙuma wallahi a gasa ta tana abin na zuwa ajiye to kawai sai zo yana ci. Musa yana buɗe a zaune shekararsa 12. Sai Asiya ta ce ga ɗanka yana kallon ka. Ya ce Musa zo zo Musa zo ka ci.
To.
Annabi Musa ya zo ya zauna. Asiya ce ba a je a kawo ruwa a tulu dama tulu ke ɗauka aka sha ruwa. Kamar da zaka ɗau buta ka san buta?
No.
Kaga haka zaka yi mata ko? To wallahi kai ke ɗaukar tulu ya riƙe in ya kwat kwat sai ya shanye shi. Fir'auna ƙato ne. Musa ya zo ya zauna zai ci abu. Asiya ta tafi ɗebo ruwa Musa ya danƙo wata cinya ya yago wata nama na raƙumi sai Fir'auna ya ce ka ci gaban ka ya doki hannun Musa. Sai ce kada ke ni ce kai ba ka da kaza ne ya gaya annabi Musa. Ka san akwai kalmar da kafiri zai gaya annabi ba a so a maimaita ta.
Na'am shi.
Ba ka da kaza ne? Sai Musa ya ce kai ba ka da kaza ne? Ce a'a. Musa ya ce ma kai ma ba ka da kunya?
Ta.
Sai ce ni ne ban da kunya?
Ta.
To ba za ka ci wannan bai ce kai ma ko ba za ka ci ba.
Yau.
Ce ba zan ci to hana ni ci. Annabi Musa dai haka da hannunsa ya kalli cinyar raƙumin na ce kun bi izin Allah pau sai ya miƙe tsaye.
La ilaha illallah.
Sai ce ta muka ci ciyawa raƙumi gangara sai kama cin abinci.
La ilaha.
Ina siya ina zo ki gani zo ki gani ban taɓa ganin irin wannan ba a duniya.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
A'a na rantse da Allah haka i kawo cikin bada'i zuhur ko kuma qissasul anbiya'i.
Na'am.
Tana zuwa ice kin ga abinci na yana cin abinci abinci na wai raƙuminsa shi ma ga ce ta ce garin ya ice ɗanki inda ke shi wai ta yi izinin Allah to wai Allah.
La ilaha illallah.
Sai ta ce to ni na ji daɗin wannan abu ma da yi. Kin ji daɗi kuma? Ta ce a'a tsaya ka ji mana. Ku da kuke ɗauko masu siri a jefar da igiyoyi a gabanku da sanduna shi ko wannan yaro ba sanda. A yanka abu a gasa shi ka ce duk wani mai sihiri izo itashi shi ya kasa Musa idda ka ita yamma da shi girman ka ya ƙara kumbura ya ce kin ga ba haka ne magana ki.
Ƙara lafiya.
Magana ki haka ne.
Ikon Allah ke.
Eh ai tana an ba ta fasaha ne dan ta rinka canja tafiyar shi Fir'auna.
La ilaha
Tana canza kwakwalwarsa. Azzalimi irin wannan ina ganin wannan ayar. Musa yana ɗan shekara 21. Sai Fir'auna ya tara masu sihiri kala-kala.
Ha.
Kowa wani da hula, wani da igiya, wanda takalmi.
No.
An gane suka zo aka cika. Sai kowa ya zo da kaya jefar da igiya sai ta koma mutu. Sai Fir'auna ya ce yau ba ta igiya za a yi ba.
Ha.
A ɗauko sa. Aka ce ai ba sa nan. Yace a ɗauko rago, aka ɗauko rago ƙato. Aka yanka shi. Aka feɗe shi, aka zuba fata a kansa. Yace duk waɗannan wa tsabin ku tashi ragon nan. Duk wanda izo da ya ce ƙum sai ya faɗi sunan wani gunki.
To.
Sai idaka abu baya canja sai ya fara wari. Aka kira Annabi Musa. Yace Musa, ya ce eh. Zan ce ka tashi wannan zaka iya? Sai ya ce Ubangiji na ne zai tashi. Waye Ubangiji? Yace ai yana nan.
To.
Yace to kai annabi ne? Sai ce a'a. To waye ubangijin naka? Sai ce mai mulki ai zaka gan shi. Wata ran za ku gana da shi.
Na'am.
Ka gane ai.
Na'am.
Sai ce to zaka iya tashin sa kafin an yanka fa ya fara wari. Sai ce za a iya. Sai ya tara duk masu abu ya ce kai ina ɗana Musa? Asiya ta ce gashi. Aka fito da Musa. Sai ce duk kun kasa komai, duk sirrin naku ma na ƙarya ne. Ga yaro ƙarami yaro na da na koya masa. Sai Musa ya ce Allah da ya koya.
Allah ya ƙara lafiya.
To ai shi annabin Allah ne.
No.
Sai Fir'auna ya ce to gashi nan zai tashi ragon. Wallahi da Musa ya zo ya samu cinyar ragon nan a feɗe. Yace qum bi iznar bika idaka fam, sai miƙe san ka kawai.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Yace ta muka ci ciyawa, sai gangara na cin ciyawa.
La ilaha
La ilaha
Aka ringa daga Annabi Musa a gaban Fir'auna.
illallah.
Allah ya ƙara lafiya.
To kaji fa dan Allah dan annabi shi kansa Fir'aunan da ina da fasaha. Kwakwalwarsa tana da ja.
La ilaha.
Ai ba ma sai an ce ma annabi ba ne.
Sai dai ya gano.
Ai a nan zai gano cewa to wannan dan annabi ne. Annabi Musa shekara 40 ƙarfinsa ya kai iyaka.
No.
Idan Musa ya fito waje sai aka yi ma wahayi shi Annabi Musa shi kaɗai a wannan zamanin yake sallah.
Na'am.
Na gaya muku sallar wasu annabawan da al'ummar wasu annabawan da kuma mutanen annabawan in suka yi ruku'u wasu ba sa ɗagowa sai a tafi sujjada. Mu kaɗai ne aka ba mu tsarin sallah ba a taɓa yi wani irin ta a duniya ba.
La ilaha
Na'am.
In ka duba tarihi wallahi hususiyar annabi shi kaɗai aka bai irin wannan sallah, shi kaɗai aka ƙera sallah a jikinsa ya sallah duniya ta gani ta kwaba.
sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Amma annabawan baya in suka yi ruku'i haka wasu ba sa ɗagowa sai a tafi sujjada kawai. Haka al'ummansu. To shi ko na manzo Allah ga an yi abun malam kaga da yanda annabi da yake Allah ya ce za mu tsara ta a jikinka ya tsara ta din.
Sallallahu alaihi wasallam. No.
Kowa yi sallah tun daga zamanin manzo Allah zuwa yau annabi Muhammad ya kwafa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba mu ji daɗi ba ma?
No.
Sun ji daɗi.
To wannan ta sa an gane ya samu shekara 40 shi Annabi Musa a rayuwarsa.
No. Ha.
Kaga ƙarfinsa ya isa. In yi fito waje sai wannan sallar. Sai mutane ce kai Musa baban kake wa sallah? Sai ya ce Fir'auna Allah ya tsine masa albarka kuma Allah ya tsine muku tunda za ku bi shi.
La ilaha.
Sai a je a samu mai mulki a ce to yaron nan fa yana zagin ka. Wani yaro? Ce Musa. Me ya ce? Ya ce Allah ya tsine masa. Sai ya ce ka tsine mun? Fir'auna sai ya ce da wannan ya zo ya kawo labarin ka tsine mun?
Na'am.
La
Hamana a kashe shi. Take a nan za a kulle ma kai. Ya kashe mutum huɗu suka ce kawai ku ƙyale shi. In yaron ya zage shi kawai ku ƙyale shi. Da an je an faɗa sai Musa ya ce Allah ya tsine wa Fir'auna.
Shikenan.
Kaga Allah ya tsine wa Hamana kuma ba ya sa je a gaya musu ba kuma Fir'auna sun yarda Allah su ne shi suke bautawa. Amma ga wani yaro ina zagin sa bayan da za su yi shi. To yana shekara 40 ɗin nan Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Fir'auna sai ya ɗauki mutum biyu. Akwai Isra'iliyun akwai Qibdiyu. Shi wannan Qibdiyu an gane shi ne ike wa Fir'auna itace ya kawo gida.
Na'am.
Isra'iliyun shi ke ɗaukar icen ya dafa abincin Fir'auna a yi masa giya.
Na'am.
To sai suka haɗa daji. Ƙibɗiyun ya haɗa itace, Isra'ilun ya haɗa. Ƙibɗiyu sai ya ce kai ɗauki wannan abun kai mun ice da Isra'ilun nan.
Na'am.
Sai ya ce an ƙi, an ƙi a kai ma. Sai ya ce ba za ka yi ba, ya ce ba zan kai ma ba. Sai ya cakumar ita kiwon nan Ƙibɗiyun. Ifalle shi faɗi ma har fuskar ta da ƙafa pau pau pau.
Na'am.
Itaka sai ga Annabi Musa amna sai kai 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 ai zalunci me ya maka? Yace an zalunce shi. Kai da kake zagin ka zan mu ya ce Allah su.
La ilaha illallah.
Wa fi ka zalunci? Sai ce to dai zalunci babu kyau.
Kawai dan an ɗaure magin ka zo ka taka ma fuska. An gane?
No.
To Isra'ilun yana kwance, Kibɗiyu ya ma dukan tsiya. Ya kasa motsa shi Kibɗiyun.
No.
Isra'ilin ya dakar. Sai Musa ce in ka kuma dukansa, sai ce Musa ka taimaka mu. Na ga alama kai mutumin kirki ne. In ji Kibɗiyun, in ji wannan Isra'iliyun ɗin.
No.
Sai Musa ya ce da Kibɗiyun ka kuma dukansa zan mare ka.
Ha.
Sai ko i kuma dukansa a ga Musa, i haura ya faɗo kan Musa. Musa da ya tashi wa kadahu.
No.
Sai iko tufe shi haka a ƙirji, ya ce dalla gafara nan.
La ilaha
Hannun Musa ba sai shi ya ƙirji bai fito ta baya ya burma masa baya izar hannunsa.
illallah.
A wata ruwayar fala damahu fau imare shi laɗama mari kenan, ya kwaɗa masa mari sai fuskar sanan sai ta zube ƙasa.
No.
To Musa ya kashe Ƙibɗi kuma ba a aiko shi ya wa'azi Ƙibɗi ya ƙi ba.
Ya ci masa. Ha.
To wannan ta sa ƙarshen mu'amala wannan Isra'ilu sai Musa ce to kai shiru da bakinka, kaga taimakon ka na yi.
Ha. No.
Musa izo gida, Isra'ilu izo gida, Ƙibɗi bai zo ba. Aka ce to ina Ƙibɗi yake? Aka ce ba a gan shi ba. Sai Musa ya kira Isra'il ce me ya haɗa ku da shi ne? Ya ce sai ya ce in kai ma ice gida ne ko ban kai ma ba. Kawai dan ban kai ma shi ne kama duka na. Yace to kai shiru da bakinka. Yace to ana nan ana nan sai wani Ƙibɗiyin ɗan uwan shi wannan aka kashe.
No.
Sai Fir'auna ya sa shi aikinsa, ya ce to yaran ku za mu ɗauka Ƙibɗawa, zo ka ci gaba da aikin nan. Sati uku da nan sai wannan Isra'ilun ne sai suka haɗu da wannan Ƙibɗiyun. Sai shi ma irin waccan zuciyar ce azzalimi.
No.
Sai ya cakumi wannan Isra'ilun zai doka, sai ga Musa ya ce Musa ka taimake ni kamar inda ka taimake ni akan ɗan uwansa ka kashe shi ɗin nan.
La ya
Kaga ya tona asirin, ya tona asirin Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Sai Musa ce kai kawai Isra'ilun nan sai falla a guje. Ya mai mulki, ai Ƙibɗiyu ɗin nan sai fita a guje, ya kai mai mulki wannan ya kashe ɗan uwana Musa ne. Sai ce Musa ne ya kashe? Eh. Washe da kai ce Isra'ilun. Aka kira shi ya faɗa. Sai Fir'auna ya ware mutum 3,000 askarawa, ya ce kan Asiya ta aune a zo min kansa daban, hannun Musa daban, ƙafarsa daban, jizi'i jizi'insa za ku yi min a fita. To akwai Huzuqilu wannan yi mata akwatin nan ita Yohanasu baban Musa.
No.
A gabansa aka yi ɗan fada Fir'auna ne. Ya fito a guje ya zo sa Musa a kwari, ya ce Musa, ya ce eh. Fir'auna na san ba babanka ba ne. Na san babanka Yohanasu, ni ne mata akwatin nan, tsaya ka ji. Na san babanka ne Imrana. Na san Haruna wanka ne. Na san Maryam yarka ce. Na san Kalib ibn Yufanna mijin Maryam ne. Na san Karuna ɗan ammanka ne. Ka gane? Yake gaya masa fa. Ce duk na san komai naka, amma abin da yasa na ƙyale dan ma Allah ya sa ka zama annabin nan ka kashe mana Fir'auna dan ya da kan da bulala sosai. Ka san abu ya daddake shi.
ya rage wallahi
To Fir'auna ya turo a jizi jizi'inka a kashe ka, mutum 3,000 ya turo gabar da yamma kudu arewa. Ka gudu. Wallahi Annabi Musa yana jin yunwa. Kafarsa ba takalmi, kansa ba mayafi, ba rawani, ba hula. Kawai sai ya ɗau hanyar kwari, sai Madayyana gudu yake sar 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 sar. Ya haɗu da macizai, ya haɗu da kuraye, ya haɗu da damusoshi. Wata damusa ma da iganta sai ya hau bishiya. Ka san damusa ta iya wa bishiya.
No.
Ta hango Musa haka, ya ce ya Rabbi a taimaka min Allah, Allah a taimaka min, Allah a taimaka min, kar ta same ni. Rabbi na jini, rabbi na jini, rabbi na jini, rabbi na jini, rabbi Allah ka tserar da ni. Ya mai rauno na har na kaya yanzu ka tserar da ni rabbi, rauno kenan.
No.
Yana gama faɗan wannan sai da Musa ta faɗi ta rigingine. Musa ya fito tsallake ta tafiyarsa. Sai da ije Madayyana farkon shiga garin sai tadda awakai ƙanana da shanu da raƙumai da wasu ‘yan mata guda biyu, ‘ya'yan Annabi Shu'aiba a Madayyana. Sai ga an zo an cika ana ɗiban ruwa, ana shayarwa, amma su in suka zo za su sha ruwan sai a kora ‘yan matan. A'a, sai ga to wannan wani irin son kai ne. Na zo na tarar da wannan matan suka riga su, amma ga yanda aka faru. Annabi Musa ya zira ido kawai, sai da kowa ya sha, mutum 40 suka janyo dutse suka rufe rijiya, aka ce ko sai sha da biyu. Da suka tafi sai Musa ya ce ke me labarin ku?
Suka ce babanmu tsoho ne, mutumin kirki, ƙarewar kirki ma annabi ne, ana ce ma Shu'aiba. Shi kaɗai ne babban annabi a Madayyana. Amma mutanen garin su ne ma hasada. Ba shi da ɗa namiji, taɓa wa ɗa namiji ba sai mu mata. Ya aurar da wasu, mu ko mu ke taya babanmu ciwo. Sai ce haka ne. To me yasa ba a ba ku ruwa? Suka ce ai ita ce hasadar. Ba za a ba mu ruwa ba yanzu, kaga yanzu sai an da shayarwa ta biyu. Sannan a zuba mana a tuluna mu ɗora kan wayannan dawakan sannan mu tafi. Sai ce ku zo ku sha. Suka ce ai sun rufe wancan dutsen, mutum 40 ne masu ƙarfi suke to ce ku zo ku sha. Da yunwa a jikin Musa da tafiya da rama, na rantse da Allah in ya miƙe tsaye sai ya jijiya sai ya nemi faɗi. Haka i tafi ina sunkuyawa ije ya samu dutsen nan. Ƙafarsa isa ya hauri dutsen sai dutsen ya fita.
La ilaha illallah.
Sai ce ku zo ku sha ruwa. Suka ce to gugan ma gayi, sai in aka zura gugan sai a ɗaura a wuyan sa ko a wuyan raƙumi, sai a kaɗa raƙumi shi zai ta ja har a fito da wannan abu. Musa ya ce a ja uku za mu da ya ja sarab ɗaya, sarab biyu, sarab uku, sai ga guga. In ya zuba kuma wannan ruwan na gugan bai kamata ya cika tulun ba, amma wallahi duk sai da ya cika tuluna. Karama ga Annabi Musa. Shi yasa ka ji na cewa duk annaban Allah suna karama, suna mu'ujiza. Kowane annabi aka buɗe babinsa shi ma matafi ne. Ƙarshe duk ya cika musu. Ya ce ku tafi ku kai gida. A'a, Annabi Shu'aibu ya ga yara sun je da kayan ruwa. Ya ce a'a, yau kuma sun ga dama sun sallamo ku da wuri.
To.
Ta ce baba wani mutum ne Allah wani bai hude ne. Mun tambayi sunansa ya ce sunansa Musa. To shi ne baba mai ƙarfi ne mutumin nan. Kuma sannan mutumin yana da tsoron Allah, da za mu zo kusa da shi ma ce mu tsaya a nan. Ya ciccika mana. Duk ya zuzzuba mana baba guga ɗaya duk ya cika wannan sama da tulu 40 ɗin.
Kai.
Guga ɗaya ala gafarta malam.
La ilaha.
Mun ce hannun Annabi Muhammadu ya riƙe gurasa kwano ɗaya ci da mutum 1000.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Annabi Muhammadu kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shugaban masu mu'jiza. Ka ji fa? Dan Allah yaya. To ga Annabi Musa shi ma yayi.
La ilaha illallah.
Guga ɗaya cika tulu 40. Ai kaga mu'jiza ce.
Wallahi tallahi.
To saboda haka suka ce wallahi ba mutumin kirki, amma yara mai ya ji yunwa alama matafi ne. Sai ce ɗaya daga cikin ku ta je ta kira shi. Sai wannan Asma'u sai ta ce aka ce Safwa'u, aka ce Safara'u.
No.
Sabanin ruwaya. Ni zan je, sai ɗaya ta ce ki bari baba in nuna wanda za shi. Kaga ta riga ta kenan.
No.
Eh, sai ce to ke da kika riga je ki. Ta wata same ta ce malam, ya ce na'am. Ya sunan ka ma? Yace Musa.
To.
Babanmu ya ce ka je dan ya saka ma da abin da kai mana. Sai ce ai dan Allah aka yi muku, sai dai mu je gun nasa. Suka to ta zo ta ce to suna tafiya akan hanya. Sai zananta sai yake dan yaye rigar ta iska take kada, sai ga ƙwaurinta so ɗaya. Sai ce ya sunan ki? Ta ce Safara'u. Yace koma bayana, zananki ina yawa haramun ne kuma. Ka ji fa annabin Allah.
La ilaha.
Sai ce tsaya a bana, in na zo dama ki ce in dama, in na zo hagu ki ce ne hagu, har mu ƙarasa gidanku. Haka aka yi. Da an zo dama sai ta ce dama, in an zo hagu sai ta ce hagu. A haka a haka sai da aka je har ƙofar gidan sai ya jim, sai ta ce ka san gidan? Ya ce a, ta ce ai nan ne.
La ilaha.
Baba gashi an zo da shi. Baba mutumin kirki ne, alama sai yana tsoron Allah baba. Da muka to sai ya ce in koma bayansa, zane na ina yayewa. In ya zo dama in ce ya dama, in ya zo hagu in ce ya hagu. Haka muka zo nan baba. Kuma da muka zo nan ma sai ya tsaya ya ƙi gaba ya ƙi baya, kamar ya san gidan. Sai ya ce ce ne ya shigo. Yana shigo Annabi Shu'aibu ya ce zauna a nan. Ya sunanka? Ya ce Musa. Daga ina kake? Daga Misira.
To.
Me ya to da kai kafa duk ya taka kaya? Ba na gaya muku hijira Annabi Muhammadu ba alayhi salatu, duk ya taka kaya kafarsa.
Sallallahu alaihi wasallam. Wallahi.
Haka aka yi, haka annaba suke yi. Su wannan abun ba komai ne a gunsu ba. An gane? Yace na kawo duk ga kaya nan a cikin kafarka. Annabi Shu'aibu ya karɓa ya rinka ciccire maka waye. Yace ga jini ya tara maka tun daga Misira har Madayyana fa, kamar daga nan zuwa Kaduna, Allah gafarta mala. A ce ka ci ta a ƙasa, ka kwana ka tashi har ka je, ga yunwa ga kishirwa yaya, ba dan ma darajar annabi ba ne ya za a yi.
Sallallahu.
An gane? Musa kenan alayhi salatu wassalam. Wa kallama Allah Musa takalima, eh Allah ya zance da Musa zance.
Ta kalima.
An gane? To wannan ta sa Annabi Musa alayhi salatu wassalam dai bai Annabi Shu'aibu labari.
To.
Da ya gama sai ya ce ke Asma'u kama abinci.
Ta ɗauko abin ta kawo Musa, ta kawo masa ruwa. Annabi Shu'aibu ya ce gama kintsawa, ya gama kintsawa, aka kai man ruwa i wanka, aka ba shi kaya canja. Kaji yadda annaba suke saukar bako. Ba tare da ya fahimci wannan zai zama annabi ba a wannan, dan a lokacin Musa ba annabi ne, shekararsa dai 40 ya wannan abun. An gane? To wannan ta sa Annabi Musa alayhi salatu wasalam, an gane?
Na'am.
Bayan ya gama komai sai Annabi Shu'aibu ya ce to Musa ban da ɗa namiji sai ‘ya'ya mata, mutanen garin nan kuma ka san mutane ba sa raba hasada, kullum a cikin hasada suke. Ni ban da ɗa namiji sai mata, na tara dukiya da yawa, kaza kaza da sauransu. To kuma Allah shi ke ba da arziki, ko mutanen nan daidai gwargwado in ne musu ƙoƙari, amma ba sa gani, an ne magana ma sai su riƙa min kaza, suna tauye awo, ni kuma an aiko ni wajen masu tauye awo.
No. Ha.
An gane? Sai ka auni kwano 10, an ka je gida kwano 7 zai zama. Sai ka auni buhu ɗaya kwano 40, ka je gida kwano 35 zai zama. Sun zo sun ga in ne musu wa'azi ya ce su ma in sun je gun Allah ya rage su. Ka ji fa? Dan Allah ka Allah fa suke ga wannan maganar. An gane?
No.
An dai Musa ka yi wannan rayuwa a wajen Annabi Shu'aiba, an ce ya samu wata biyu sai ce to kana ji ko Musa? Ya ce eh. Ya ce zan baka auren ‘yata ɗaya, haka Ƙur'ani ya ce. Zan auren ma da ɗaya daga cikin ‘ya'yana guda biyu, amma na san baka da kuɗi, za ka min shekara 8 ka neman kiwo.
Mm.
In ka cika 10 kuma daga wajenka ne, amma 8 ita na baka dama.
Ha.
Saboda haka a ciki wace kake so? Sai ce duk wacce aka man ice zaɓi ɗaya, ai ka gansu, ice to wacce ta je ta taho da ni ɗin nan ita nake so.
No. Ha.
Asma'u kenan. Annabi Shu'aiba alayhi salatu wassalam izo ya sami yaransa ya ce to ku zai auri ɗaya, sai ɗayas. An gane? Sai ta ce shi take so. Sai ce a ya ce Asma'un yake so.
Ha.
An gane? Ɗayan sunanta Sawura. Sawura.
Na'am.
Ka san mu ababu ina ce muna cewa Sahura muke cewa.
Na'am.
No.
Sawura sunanta ɗaya, ita kuma Asma'u. Sai Annabi Shu'aibu to ke Asma'u ke yake so? Ta ce to baba na gode. Ce dama kina son sa kenan.
Allah ya ƙara lafiya.
Ta ce baba baba. To ana so shi uba in zai aurar da ya ba ɓacin rai.
No.
Na'am.
Wanda duk take so ya tsaya bata.
Gaskiya ne.
An gane? Saboda haka ya mata ɗan barkwanci ta ce to ta yadda. Annabi Shu'aibu ya fito ya tara mutanen gari gaba ɗaya suka taru. Bayan sun tari ce to akwai wani bako da muka yi ana ce min Musa ɗan Imrana. Mutumin Misira ne kuma ya ga yarinya waje na ina so ni kuma zan bashi. Zai min kiwo shekara 8 shine sadakinsu da ita. In ya cika 10 daga wajensa, in ya yi 8 ɗin ya bari haka shikenan. Zan ware ma awakai 400 kai kiwon su. 400 arba'a mi'atin. 400 aka bashi. Kaji fa? Annabi Shu'aiba ya bashi wa'annan aka ware masa. Bayan an ware masa wa'annan dabbobi, shi Annabi Musa sai ya kama kiwo. Yana kiwo, yana kiwo, akai aka a shekara 8. Ka san nawa suka zama?
Na'am.
Na rantse da Allah 40,000 suka zama.
La ilaha illallah.
40,000, 800 aka bashi. Suka rinka samun albarka a shekara 8, na rantse da Allah sai da suka koma 40,000.
Ha.
Dabbobi 40,000 algafa ta mala.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ka ji kiwon annabawa fa mala. Mun ce manzo Allah ya je kiwo na wajen Halimatu Sa'diya a kiwo ɗaya, shi kiwon sa ma ɗaya ne aka yi arziki.
Ƙara lafiya. No.
Annabi kiwo ɗaya aka yi aka da aka yi arziki. Kaga shi yasa kullum muke cewa da mutane annaban Allah girma ne da su.
No.
Mu annabinmu ne ya zama ya ba gaba ga duk ya tsara duk wani annabi. Allah gafarta mala.
La ilaha illallah.
Ya zama mai gaba ɗaya shakundum ne shi annabi.
No.
Allah.
Duk yadda ka kai da abun ka zo gun annabi sai kai saranda.
Dole, dole.
Wanda Allah yake girmama shi ba dole a girmama shi ba, wanda Allah yake son shi ba dole a so shi ba,
Dole.
Dole.
wanda Allah yake ji da shi ba dole a ji da shi ba, wanda Allah yake masa salati ba za a yi masa salati ba, wanda Allah yake mai yabo ba za mu mai yabo ba, wanda Allah ya riƙe ba za mu riƙe shi ba, wanda Allah ya nuna shi ba za mu so shi ba.
Dole. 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 Dole.
Isa wajibi ne mu riƙe Annabi Muhammad. Duk Allah ya masa wannan baiwar.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaji ba wannan Annabi Musa ne. To da ya shekara 8 Annabi Musa sai Imran sai wannan Annabi Shu'aiba ya ce to ka gama alƙawarin mu.
No.
Yaya? Sai ya ce eh zan ƙara wata. Sai ya ce to wa'annan dabbobin shekara ta 9 in suka haifi ‘ya'ya maza naka ne, in mata ne nawa ne. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Muhammadu Rasulullah.
Wallahi suka rinka haihuwa bi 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 mazaje uku uku bi bi uku uku, sai da
La ilaha.
La ilaha illallah.
Musa da aka shekara Sai gashi ina da dabba 10,000. 10,000 a shekara ɗaya.
La ilaha illallah.
Annabi Shu'aibu ya ce to Musa a canja, in suka yi mata naka ne, in suka yi maza na ne.
Allah ƙara lafiya.
Haba, suka rinka mata mata, eh, suka yi ta mata.
La ilaha
Annabi Shu'aibu ya ce Musa dai Allah yana son ka dai, gashi duk ka ƙwace abubuwa. Shekara ta zo sai ga Musa da dabba 2,000, 2,000, tsakanin raguna da awakai, tunkiyoyi, wa'annan matan akuyoyi 2,000.
La ilaha Na'am.
Dan Musa da shekara 2,000 ta yi, 2,000 shekara biyu ta yi, kaga ya cika 10. Sai yana zaune sai ya mafarki da ga Yohanas ta zo, ga Imrana ya zo, ga Haruna ya zo, ga Asiya, wannan ba ni sunanta, Yohanas ta zo babarsa. An gane? Sai ya ce musu baba, ta ce Musa ba za ka dawo ba ne? Sai ce baba zan zo. Ta ce to zo mu tafi kawai. Sai farka, sai hankalinsa ya tashi, ya zo ce da Annabi Shu'aibu, ya ce za ka yi mun afuwa, zan je gida in dawo, amma a yi mun haƙuri, na bar babata da mahaifina shekara 10 ba su ganni ba, kuma kar in zo in samu laifi, amma dai sun san abin da ya gudar da ni, shi yasa ma ban damu ba, amma saboda haka yanzu ina so za mu yanke, zan tafi.
To.
To ya ce to za ka tafi da matarka. Ya ce ai, ya ce a'a, ba za ka bar ta a nan ba, ka tafi da matarka. Shi yasa idan mutum ya auri mace yana so ya tafi da ita ko ina ne, in dai mutumin kirki ne ba shi, to ai ta bi hannunka, cinta, shanta, sutura, wajen kwanciya, an gane, maganin da za ta in ta cuta, duk kai ne.
No. No. No.
Ka gani, Annabi Shu'aibu ya ce da Annabi Musa na kai mutumin kirki ne, kan ka aure ta ma ta yabe ka, kuma ga tana da ciki yanzu, ta samu ciki tare da kai, ba za ka bata a nan ba Musa, ku tattara da kai da dabbobin ka. Yace har dabbobin? Yace to za ka bar mu, ni ma sai mun yawa. Yace in tattara in baka 2,000 ka, ita ma in kirgo mata dabbobi 2,000. Ce ai sun yawa. Yace ni 500 za ka bani, ka riƙe 1,500, in Allah ya dawo da ni in karɓa, in ban dawo ba ka riƙe na ban maka. 1,500 iban masa, ikoro 500. To da zai fita Annabi Shu'aibu ya ce Musa ga amana Asma'una, ya ta ce ina santa ƙwarai da gaske, amma na baka ita, ka aure ta, har ma kun samu rabo, na kyautata maka kuma ka kyautata min, na ji daɗin zama da kai, ka ji daɗin zama da ni.
To.
To Musa ka riƙe amana, a bata abinci, a bata abin sha, ɗan kaya a sai mata, kuma in bata da lafiya a kula da ita, kuma tana da ciki a ririta cikin nata, a kula da shi.
Gaskiya ne.
An gane? Annabi Shu'aibu ike gaya Annabi Musa wannan.
Allahu Akbar.
An gane? Duk da ya gama gaya masa zan tafi, sai ce to mu je in raka ku, shiga nan ka ɗauko sanda.
To.
Wannan sandar ta Annabi Musa kenan.
La ilaha illallah.
Ya je ya ɗauko sandar, zira'i 10 ce.
La ilaha illallah.
Sai Annabi Shu'aibu ya ce a wannan ba za ka tafi da ita, mayar da ita. Sai mayar da ita, ya ce kewaya ta baya ɗauko ɗaya. Sanduna ne guda 40 a ciki. Da ya je ya ɗauko ta yana dawa, sai ta koma ita dai wannan sandar ta farkon. Annabi Shu'aibu ya ce ai na ce ka ajiye wannan ka ɗauko ta. Ya ce ai na ajiye watan na ɗauko. Sai ya ce je ka ajiye ta daga gefe, ɗauko ta. Ya je ya ɗauko watan, kan ya zo sai ta koma wa can dai sandar.
To fa.
Da ya zo na uku ya ce a'a, ajiye ta a nan. To ya ajiye, ya ce tafi ka ɗauko ta.
Allah ƙara lafiya.
Da ya je kan ya ɗauko, sai Annabi Shu'aibu ya gabata nan, sai ga ta a hannun Musa.
La ilaha
Sai ya ce to wannan sandar ta aljanna ce, Allah ne ba ni ita.
illallah.
To kai Allah ya ce a baiwa. Ya ce to za ka zama wani abu, lalle za ka zama wani abu, to ka kiyaye, ka kiyaye, ka kiyaye. Ya bayi sanda, Annabi Musa ya karɓi sanda ya to. Suka to da matarsa, su kwana su tashi su kwana, sai cikin ta dama tana da ciki. An zo kwarin Baitul Maqdis, sai ta ji naƙuda ya kama ta, ita wa ita Asma'u matarsa. Ta ce ya Musa ɗari nake ji, Musa ɗari, hankalinta a tashe. Ta ce ita ɗari take ji. Annabi Musa ya ɓallo itatuwa, sai mata rumfa, ya ce shiga nan. Ya ɗau itace ya kewaye gun, itara dabbobinsa a nan saboda karyar dawa, kuraye da damusoshi da zakoki. Ya ce Allah ga ajiya ta nan, kada komai ya taɓa nan, da izininka suke taɓawa, da izininka zaki suke taɓawa, Allah da izininka a taɓa mu.
To.
Annabi Musa yana zaune a bakin wannan abu, sai ta ce Musa leƙo ka gani. Sai ta ga tana kif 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 tana tsuma. Sai ya haɗa wuta. Annabi Musa sai ya ƙyatta ashana, ya sa sai ta mutu, ya kuma sa ta mutu, ya sa maƙishi ta mutu.
To.
Ka san Musa zuciya ne da shi.
Da kiwon nan
Ƙara lafiya.
kayan yayayan kawai sai ya miƙe yana so ya hango wata wutar ko wata alƙaryar. Kawai da ya hango can nesa sai hango wata wuta wata irin mai ƙyalli wal wal wal.
Ƙara lafiya.
Cikin yaya.
Eh, Musa ai gano daga nesa. Sai ya ce Asma'u inni anastu naran la'alli atikum me gaba bi qabasin aw ajidu ala nar hudan. Ice Asma'u inni anastu naran, Allah ya dan nuna ma wani abu. Ni na tsinkayo ta ga ta can a kwarin Baitul Maqdis. Ko na zo muku da garaushi aw ajidu ala nar hudan, ko in samo ta shirya a gun wutar.
Na'am.
Lalle waccan wutar ashe ba wutar bace, Allahu ne.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Ya girma.
Haka alqur'ani ya faɗa.
Ke.
Ashe ba wutar bace, Allahu ne.
La ya kamata ce.
Ya dan walƙa Musa haka wani dan abu.
Ƙara lafiya.
Eh, Musa kuma sai ya ce da matarsa lalle in ma ba wutar bace to zan samu shirya a gun, ma'ana za a ce da ni a can akwai wuta nan amma ba wuta. I gangaro falan ma a ta hannu diya ya Musa. Da izo gun wutar Allah ce muka kira ya Musa la ilaha illa ana. La ilaha illallah.
Ya girma.
Kaji ba? Allah ya ce Musa ni ne Allah nan da ba wani Allah sai ni.
Ha.
Ka bauta min kuma ka tsaye da sallah ka ambace ni da yawa. Annabi Musa sai su ma falan ma a faƙa da ya farko sai kuma a ji an ce ya Musa anallahu la ilaha illa ana. Musa ni ne Allah da ba wani Allah sai ni.
Na'am.
A'a, Annabi Musa ya rafi kuma faɗuwa ya suma. Falan ma a faƙa da ya dawo Allah ce ya Musa anallahu la ilaha illa ana, ba wanda ya cancanci a bauta mar da gaskiya sama da ƙasa gabar da yamma kudu da arewa sai ni kaɗai.
La ilaha illallah.
Musa sai ji wannan kalma. Dama ga sanda sau sai ya ɗauke ta. Sai Allah ce a wata ayas wa ma tilka bi yaminika ya Musa. Musa me a hannunka na dama? Ƙala Musa ya ce hiya wannan asaya. Sanda ta ce ya nuna a Allah atawakkau alaiha wa hushu biya ala ganami wa liya fiya wa aribul ukra. Yace wannan sanda ta ce ina kaɗo ganyen dabobi da ita kuma ina da bukatu a jikinta. Alqiha ya Musa, jefar da ita Musa. Sai jefar wahiya ta sa'a. Sai ga ta zo ta zama hayyatan tandara.
La ilaha.
Wani muciji kumurci irin tandara nan. Ya fasa kai izal izal i dama i gaba ya rimi a sama. Sandarsa ce ba ta dawo yar ta fita a guje dama ta fita a guje hagu ta miƙe a guje ta kan Musa sul sai juya a guje.
Allah ya ƙara lafiya.
Sai Jibril ce ya Musa kif tsaya kama abaka annaba an nuna musu aya ba sa gudu. Yace waye kai? Yace Jibril ne. Waye Jibril? Ce mai kaya aike. Allah ya zaɓe kana daga cikin annabawan da Allah saboda sanka da yake ma zai rinka magana da kai.
La ilaha illallah.
Bai dace ba Annabi Musa?
Ya dace.
Ko bai dace ba?
Ya dace.
Annabi Musa da ga baka sai haka da mayafinsa ita kunkune zai kama sanda sai Musa sai Jibril ya ce ah Musa wannan mucijiyar da ka gani sandar ta koma haka yanzu idan mucijiya ce wannan mayafin naka zai tsare ta?
Ina.
Kalli fa girman ta in ta daka tsalle sai ta haɗe ka. Yace gaskiya. Yace to cire mayafin danke ta da hannu. Musa ya haka ici ji haƙora idan keta sai ta koma sanda.
Ƙara lafiya.
Yace a'a, ya ce ikon Allah kadirin alama ya sha'u mai iko akan abin da ya ga dama. Aka ce ayatul ukra wata aya ce daban. Jibril ya ce Allah ya ce aje ta buɗa sa'anninka a hammata i haka a hammatarsa toro shi iciro sai ga ya koma kamar rana kyallin hasken Musa hannun yana disa shi hasken rana.
Ha.
Aka ce to aya biyu kenan. Allah ya ce zaka tafi da su izhab ila fir'auna innahu taga, zaka tafi gun fir'auna yana jiji da kai. To gashi lokaci yayi.
Ƙara lafiya.
Allah ya taya ka babban jagora.
Eh, a nan za a kwana sai kuma an tashi a ƙara sako.
Ya ƙara lafiya. Ke.
Saboda haka ƴan uwa wannan tarihi ne na Annabi Muhammadu ake yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
An shigo da Annabi Musa ne dan neman albarka Annabi Muhammadu.
Gaskiya ne.
An gane kuma dama ina daga ciki.
Gaskiya ne.
Akwai Annabi Musa, akwai Annabi Isa ɗan Maryam, mun yi na Annabi Ibrahim, mun yi na Annabi Nuhu. Akwai na Annabi Dawuda da ainihin ɗansa Annabi Suleiman.
Na'am.
Akwai na Annabi Zakariya Da ɗansa Annabi Yahaya. Wayannan za mu ɗan tattaɓa kuma an ta baya a taɓa wasu. Amma dai shi wannan na annabin shi muke. Tunda wayannan suna ratsowa za mu rinƙa ratsa su a ciki. Eh, dan ƙaunar su annabawan.
Na'am.
Tunda duk annabawan nan suna da tarihi. Kuma ana shigo da su ne dan kowa isan annaba ma su ne, ba manzan Allah kawai ba.
Na'am.
Shi annabi ne i shanye su kawai.
Gaske.
I shafe su kawai.
Na'am.
Ya zama shi in an zo kansa an rufe.
La ilaha illallah.
Shi kaɗai Allah yake kallo fiye da duk wani annabi. Shi Allah yake kallo fiye da duk wani mala'ika. Bare ko farar hula.
Allah.
Allah ka ba mu albarka annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka ba mu da manzan Allah.
Amin.
Allah saka da alheri. Yi salati ga annabi.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
ربنا إننا آمنا
Amin.
Amin.
فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Amin. Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
Amin. Amin.
صلى على محمد.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Ƙara lafiya.